Alhaji Mai Nasara ya fusata Ishaq yayin da Ishaq ya ɗauki bindiga domin ya harbe shi, inda suka shigo da shi da matarsa. Mai Nasara ya riske shi a falo, inda ya riske shi a falo da tirikwata da kuma singileti yana zaune a falo yana kallo, inda abin ya ɓata wa Mai Nasara rai, inda yake tunanin cewa wannan shigar da ya yi ba ta dace ba a wannan gidan, sakamakon cewa gida ne dai gida na mutane, inda bai kamata ya rinƙa wannan irin shiga ba haka. To dai mai sauraro, sai ka bi mu a hankali domin jin cikakkun rahotannin yadda ta kaya. Shin Ishaq ya kashe Mai Nasara ko kuma dai bai kashe shi ba? To sai ka ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji yadda ta kaya. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta Duniyar Labaran Kannywood, muna roƙonka da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ragowar ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin mu kawo ma cikakkun rahotannin da muke tafe da shi akan Mai Nasara da kuma Ishaq. Yayin da Mai Nasara ya shigo cikin falonsa, ya tarar da Ishaq yana zaune da shi da tirikwata a jikinsa, sai kuma 'yar wata ƙaramar riga, inda hakan ya fusata Mai Nasara sakamakon cewa wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Rabonsa dama da Ishaq tun yana yaro ya fita neman kuɗi, inda ya ce shi dai ba zai zauna ba, zai fita duk inda kuɗi yake ya samo shi. Dama can ya san halin Ishaq, mayen kuɗi ne. Haka zalika ya tafi, to inda ya tafi ba a san ina ya tafi ba. Shin ya zama mutumin kirki ko kuma dai ya zama mutumin banza, ko kuma a can harkar dama shaye-shaye yake, ko kuma harkar daba yake, ko kuma dai harkar ƙwace yake? Duka dai babu wanda ya san wani hali Ishaq yake ciki a lokacin da ya bar gida, lokacin da su Mai Nasara suna ƙananun yara. Haka zalika ya huce ya tafi. A yanzu dai to gashi ya dawo wajen Mai Nasara. Kaga kaɗan kaɗan halinsa dai na can garin da ya zauna yana nan yana ta fitowa a hankali a hankali. Wasu kalamai da suka fusata Ishaq waɗanda Mai Nasara ya yi wa Ishaq, waɗannan kalaman su ne suka fusata Ishaq har ya zaro bindiga yana shirin harbe shi, sakamakon cewa waɗannan kalaman sun yi mai matuƙar muni a zuciyarsa, inda Ishaq yake furta cewa sabida Allah ya ma liɗifi ka samu dukiya mai yawa, shi yasa kake wulaƙanta mu. To babu komai a wannan face wulaƙanci. Kuma dai Ishaq ɗin, kuma dai Mai Nasarar da na sani a baya ba shi ne a yanzu ba, sakamakon cewa duk yanzu ya canja, mutane sun canja ka ba yadda na saba sanin ka ba. Ishaq dai ya ta bambamin bala'i da masifa da yin maganganu kala-kala na habaici, inda babu shakka Mai Nasara abin ya ɓata mai rai. Take nan ya kira barista domin a zo a tafi da Ishaq, inda Ishaq yake ikirarin cewa yanzu ni ina matsayin ɗan uwanka har za ka iya sawa a tafi da ni wani guri a killace ni inda babu tsaro, ba hutu, ba jin daɗi, kai kuma kana nan hankalinka kwance. Babu shakka dai Ishaq ya yi matuƙar fusata da kuma tunzura a wannan lokaci, sabida bai kamace shi ya ji shi. Mai Nasara dai ya kafa wa Ishaq dokoki masu tsauri a cikin wannan gidan. Wa dokokin da ya kafa masa masu tsauri a wannan gidan sun haɗa da sa gajeren wando da kuma fitowa da singileti da kuma shaye-shaye da yake masa a gida. Ya ce babu su, ba wannan halayen a wannan gida. In zai yi wannan halayen ya tafi can wata uwa duniya ya yi shi, amma ba dai a wannan gida ba. Inda waɗannan kalamai sun yi matuƙar razana Ishaq.
Amma dai hakan dai ya jure. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa.